Akwai wasu mutane da ba su fahimci wane ne manzon Allah ba. Sai soyayya take ɗiban su. Duk abin da aka ce ya shafi annabi ta fuskar jarrabawa, sai su karyata shi. Sai su ce annabin za a yi wa kaza, masoyin Allah za a yi wa kaza. To wannan rashin ajiyewa al'amura a mahallinsu ne. Manzon Allah yana taƙallubi a cikin riga ta bashariya da kuma riga ta insaniya. A rigarsa ta bashariya shine albasharul kamil. A rigarsa ta insaniya shine al'insanul kamil. A bashariya Allah bai yi mutum irinsa ba. A insaniya Allah bai yi mutum irinsa ba. To amma wannan kuma baya kore masa rigarsa ta kuduwa, abin kwaikwayo. In ka ji an ce an jarraba ma'aiki da wani abu, ba jarrabawa ce irin tawa da taka ba. Tawa da taka jarrabawa ce ta mun yi laifi akan kare su ne. Tawa da taka jarrabawa ce ta la'alla ba za mu iya hawa wani mukami ba sai an taɓa mu, da dai sauran abubuwa da ake na jarrabawa. Shi kuma tasa jarrabawa ce ta kuduwa. Idan Ubangiji bai jarrabe shi ba, in ya jarrabu wani daga cikin al'ummarsa, to ya zai kasance? Idan mutum yana tsammani ya tashi a gidansa bai da abin da zai ci, in ya tuno cewa a gidan manzon Allah babu sto ɗin da ake koyewa abinci, sai hankalinsa ya kwanta. Idan mutum aka jarrabe shi da rashin lafiya, sai ya tuno irin waɗannan hadisan da aka ce ma'aikin Allah ana ninka masa jinyar mutum ɗaya a cikin masau biyu a bashi, sai ya samu kwanciyar hankali. Sai ya gane idan soyayya ce za ta sa Allah ya ƙyale bawa ba zai jarrabe shi ba, to bai da masoyi sama da Annabi Muhammad. Amma kuma ya jarrabe shi, ya sa masa wani abu na rashin lafiya dan ya zamo mana abin kwaikwayo a cikin kowane irin hali. Shi sa za ku ji Shekul Islam yana cewa ujawiruhu fi halatayhi tamanniya, ujawiruhu fi halatayhi tamanniya. Ina maƙwabtaka da shi, ina kusantarsa a cikin halinsa guda biyu don fatan in zama cikakken mai kwaikwayonsa. To wani hali ne wannan? Halatul qabdi wa halatul basti, hali na yalwa. Wata ran sai ka ji an ce manzon Allah ya yi kyautar raƙumi 300. Wata ran sai ka ji an ce an kawo masa kyautar wani ɗan abu kamar kwaɗo na zogalai akan faifai, a aiko mutum ya kawo masa gida. Shi kuma in ya tashi ba da tukuicin abin da aka kawo masa, ya cika wa yaron da ya kawo faifayen da zinari, ya ce masa wannan shine tukuicin abin da ka kawo. Shi ya kawo ɗan kwaɗo haka a cikin faifai, shi kuma ya koma gidansu, mahaifansa suka gan shi da zinare a ciki a cikin faifai, ce manzo Allah ne bani tukuicin abin da na kai. Wata ran sai a zo gida a roƙe shi ya ba da wani abu, ya yi shiru, har wani daga cikin Yahudawa ya tashi ya ce in baka bashi mana, ya ce to ka ban bashin, saboda a lokacin da ya ajiye abin da zai bayar ba. Wata ran kuma ka zo ka same shi yana cikin yanayin da zai ɗauki kuɗi ya ba wa kamar Sayyidina Abbas, kuɗin da zai ce masa ɗebi iya inda za ka iya ɗauka, har ya ɗebi kuɗin ya mar yawa ta kai ga ya ce ma'aikin Allah zo ka tattaga min, ya ce a'a, sharaɗin shine ka ɗebi iya inda za ka iya ɗauka. Da haka wannan shine halatai ko ko halata ne. Wato mutum ba zai ce a in kai mai kuɗi ne Allah ya baka kuɗi, to a cikin rayuwar manzon Allah an nuna maka yadda ake mu'amala da shi, domin an bashi ya bayar. In kai talaka ne marar kuɗi, a cikin rayuwar manzon Allah zaka samu abin kwaikwayo, dan zaka gan shi a cikin halin da zaka ga ba kuɗi ya ajiye a gidansa ba, ba abinci ya ajiye ba, ba dukiya ya ɓoye ba. To a nan da nake so mu fahimci cewa abubuwan da ake faɗa mana na manzon Allah na halin da yake shiga a halatul qabdi, ba wai ana yin sa ne dan kaskantawa ba, ana yin sa ne dan ya zama mana madubi, abin kwaikwayo, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan abu na uku da za mu ɗauka cikin wannan ruwaya, ana jarrabar bawa ne gwargwadon matsayinsa. Ana jarrabar bawa ne gwargwadon matsayinsa. Jarrabawar wani in aka jefa wa wani ba zai iya ɗauka ba. Gwargwadon yadda ka san Allah, gwargwadon yadda Allah zai taɓa ka. Gwargwadon yadda ka san Allah, gwargwadon jarrabawar Ubangiji a gare ka. Wannan ta sa ma'aikin Allah sai ake ninka masa na mutum biyu, don mu gane al'amfalu fal amfalu, wanda ya yi kusa da ma'aiki haka za a yi masa, haka za a yi masa. Shi yasa zaka ga bayansa ba wanda suka fi samun jarrabawa irin jikokinsa, saboda su suka fi kowa kusa da manzon Allah. Haka nan sahabbansa.
Haka nan manya-manyan waliyan Allah. To gwargwadon yadda mutum ya samu kusantar Allah, kuma gwargwadon yadda Allah zai jarraba shi. Ita kuma jarrabawa kala-kala ce, jarrabawa kala-kala ce. Wani zaka gan shi cikin sutura da kwanciyar hankali, amma shi kaɗai ya san abin da yake damunsa. To za mu karanta a nan gaba, za mu ji cewa wanda kaga an ce an same shi din, an ƙyale shi, to lalle wannan idan dai baya cikin ahlul inayati, to ba abin da zai yi murna bane. In ka ji Allah ya ƙyale ka, babu jarrabawa, ba damuwa, ba jinya, ba komai, to wannan rashin soyayya ne. Sunan abin talala, istidraji Allah ya yi wa bawa.